الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun haɗu da ku a yau 18 ga watan Ramadan shekara 1437 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 23 kenan ga watan 6 shekara 2016 miladiya, domin ci gaba da karatun Alkur'ani da kuma tafsirinsa daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchi. Muna karatu a cikin Suratul An'am, mun yi karatu har zuwa aya ta 105, za mu tashi daga aya ta 106. Amma saboda gudun da muka yi na ƙarancin lokaci ya sa ba mu yi sharhi mai kyau ba wa aya ta ƙarshe, don haka za a karanta ta tukunna, wa kazalika nusarriful ayat, sannan sai a karanta aya ta gaba. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa kadhalika nusarriful ayat wal yaqulu darast walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Allah ce kamar haka ne muke bayyana ayoyi daki daki domin kowa ya gane. Wal yaqulu darasta, domin su kuma su rinka cewa ka koya ne, ka karanta ne, wato ka farauto karatun ne a wurin waɗansu waɗanda su ma mutane ne irinka. Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, mu kuma don mu yi bayanin sa dalla dalla, filla filla ga mutane waɗanda suke ganewa, mutanen da suke sani. Wannan ayar tana nuna mana cewa wato mutane kashi biyu ne wajen Alkur'ani. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, kamar yadda Allah ya ce akwai masu imani, akwai wanda ba sa imani. Waɗanda suka yi imani su ne wanda Allah ce walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, ay alladhina ya'qilunahu wa ya'unahu wa yafhamunahu wa ya'maluna bima fihi. Mutanen da suke sani suke ganewa, da su Allah yake yi ana, su ne wanda ake musu bayani don su gane. Sauran kuma wal yaqulu darasta, su kuma sai su rinka isgili wa Alqur'ani, suna ce Alqur'ani ba gaskiya ba ne, kai ma ka koya ne daga wurin mutane. Shine ma'anan wal yaqulu darasta. Wannan darasta din bi ma'ana talabta darsahu, ka nemi a koya maka a wurin waɗansu mutane yan uwanka. Wannan darasta din yana da kira'o'i guda uku cikin alqira'atu saba. Akwai masu karanta wal yaqulu darasta, su ne masu yawa. Akwai masu karanta wal yaqulu darasta walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Shi wanda suke karantawa da wannan su ne wato kira'ar Ibnu Kathir al-Makki da kuma kira'ar Abu Amr, suna karanta wal yaqulu darasta. Akwai kuma mai kira'ar wal yaqulu darasat walinubayyinahu liqaumin ya'lamun. Kira'ar wal yaqulu darasta mun fassara shi, shine ma'anan su rinka cewa ka koya a wurin mutane. Mai kira'ar wal yaqulu darasta, mufa'ala kenan, kun yi mudarasa da waɗansu ne kuna yi, kamar yadda ya ce majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. To kun yi mudarasa, kuna karatun ne tare, kai ka koya musu wani abu, su ma su koya maka wani abu, sai ka dan ɗebo a wurin su. Darasta kuma a wurin su kawai ka koyo. Akwai kuma kira'ar wal yaqulu darasat. Ita kira'ar Ibnu Amir da yake karanta wal yaqulu darasat, an yi maganganu da yawa da yawa na malaman tafsiri, amma Imam al-Qurtubi ya ce ahsanu ma qila fihi, wato mafi kyan tafsirinsa shine li alla yaqulu in qata'at, kada su zo suna cewa darasat, shikenan an yi ta kare ma. Wato muna yin bayaninsa dalla dalla don kada a yi magana a dunkule, Yasa Allah ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Ba magana ce kaman zaurance a dunkule ba. Inda an yi a dunkule da su ce darasat ta kurungus ta kare, ya gama fadarsa ya tashi, ba ma gane komai a ciki ba. Ma nafqahu kathiran mimma taqulu, kamar yadda mutanen Annabi Shu'aibu suka gaya masa. To kada ya zama sun samu ƙofar da za su ce haka, shi yasa walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, muna bayani dalla dalla don kowa ya gane. Jama'a an fahimta? Yana daga cikin wato izgili na waɗanda ba su yi imani da Ƙur'ani ba, sai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Ƙur'anin nan a wurin waɗansu ya ji, ba daga wurin Allah ba ne. Shi yasa suke ce asatirul awwalin iktatabaha. An gane? Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Suna ce wasu ne suke taya shi, shine darasta din ko darasat ko darasta, wasu ne suke taya shi yake samo abin da yake faɗa. Shi yasa Allah yake faɗa akan ɗaya daga cikin su kafirai, ya ce innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qaulul bashar. Wannan a wurin maganar mutane ne. Su waye mutanen darasta a wurin su ka koyo. An gane maganar? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad na'lamu innahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Mun sani suna cewa ɗan adam ne ya koya musu, ya koya masa. Shine ma'anan darasta ko darasta din. To aya ta gaba Ubangiji ya ce ittabi ma uhi ilayka min rabbik, ka bi abin da Allah ya saukar maka. Allah ya sani da cewa wannan saukake ne daga wurin Allah. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi. In ma suna cewa darasta ka koya ne a wurin wani, to Allah ya shaida cewa daga wurin sa yake. Don haka kai ka bi abin da aka saukar maka. La ilaha illahu, babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Wa a'rid anil mushrikin, ka kauda kai ga abubuwan da suke faɗa ɗin nan. Abubuwan da suke faɗan nan ba zai cutar da kai ba. Amma wannan abin da ka je ana gaya maka, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik, waɗanda suka gabace ka su ma an gaggaya musu irin waɗannan. Amma magana ba ta cutarwa, magana ce da za a faɗa za a cutar da kai, zai iya kaiwa har a taɓa kama. Amma kai haƙuri, kada ka ce haka zai hana ka bin abin da Allah ya saukar maka. Shine ma'anar ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa huwa wa a'rid anil mushrikin. Shine Allah ce walau sha Allahu ma ashraku. Na'am.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Walau sha Allahu ma ashraku, inda a ce Allah ya so da ba su yi shirkar ba ma. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, mu kuma ba mu sanya ka ba ka zama mai kiwo ko mai gadi ko mai kulawa da al'amuransu, mai bin diddigi akan me suke yi, sun yarda ba su yarda ba, sun yi imani ba su yi imani ba. Wa ma anta alaihim bi wakil, kuma kai ba wakili ba ne aka nada a kansu. An gane ma'anansa? Walau sha Allahu ma ashraku, ai ballahul mashi'atu wal hikma, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama da ya tara mutane dukkansu sun yi imani, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ga daman ya bar mutane kowa ya bi abinda ya ga shine zai zaɓa. Kuma Allah ya sa mutane, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, akwai kafiri akwai mumini. To Allah bai ga daman ya tara mutane duka su bi addini ɗaya ba. Awalam ya'as alladhina amanu allaw yasha'u Allahu lahadan nasa jami'a walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida walau sha'a rabbuka ma fa'alu walau sha'a rabbuka maqtatala alladhina min qablihim. Inda Allah ya so da ba a riƙa irin wannan abin da ake ba, amma Allah ya ga daman mutane su rarrabu, wanda ya kama wancan, wanda ya kama wancan, saboda kowa ya kama wato hanyar abin da Allah ya yassare, Allah ya dora, a ƙarshe ina zai je.
Wanda ya kama hanyar wuta, wanda ya kama hanyar aljanna. Allah ba zai halicci wuta a banza ya zama ba wanda zai shiga ba. Saboda haka wanda ya kama hanya yana son wuta, sai a bashi dama ya je shiga. Wanda ya kama hanyar aljanna, fa sanuyassiruhu lil yusra, sai a sawwaka masa don ya samu aljanna. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, mu ba mu sanya ka ba a kansu ka zama hafizan, bi ma'ana hafizan tahfazu aqwalahum wa a'malahum. Ba mu sanya ka ka zama kana kiwon su, me suka ce, me suka aikata, ba ruwanka da wannan. Wa ma anta alaihim biwakil, ay wa ma anta alaihim bimuwakkal ala arzaqihim wa umurihim. In alayka illa albalagu, kama qala ta'ala: fadhakkir inna ma anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Kai ba mu sanya ka ba ka zama mai kiwo, mai kula da dukiyarsu ko mai kula da wato al'amuransu, ba ruwanka da wannan. Harkar ka ita ce ka yi wa'azi. Inna ma anta mudhakkir, in alayka illa albalagh. Amma shiriya da datarwa da a karɓi in ka faɗi abubuwa na shiriyar, wannan kuma duk yana hannun Allah ne. Fa inna ma alayka albalagh wa alaina alhisab. To shine Allah ya ce: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Kada ku riƙa zagin waɗanda suke kira koma bayan Allah. Fa yasubbullaha adwan bighairi ilm, su kuma sai su zagi Allah saboda ta'addanci ba tare da sani ba. Kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka ne muka ƙawata wa kowace al'umma irin aikinsu. Thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan zuwa ga ubangijinsu ne makomarsu take. Fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai Allah ya musu labari, ya labarta musu abin da suka kasance suna aikatawa. Mala ya ce yaqulu Allah ta'ala nahiyan li rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina an sabbi alihatil mushrikin. Allah madaukakin sarki ya hana manzan Allah sallama da kuma mu masu bin sa kada mu rinka zagin allolin waɗanda ba musulmi ba, kada mu zagi addinin su, kada mu zagi abin da suke bautawa kuma bayan Allah. Mu yi musu wa'azi, mu gaya musu abin da ke ciki na kuskure, mu gaya musu abin da ke cikin addinin musulunci na daidai, amma ba sai ya kai ga ka ci mutuncin addininsa ko ka ci mutuncin abin da yake bautawa ba, saboda a sakamakon haka shi kuma sai zagi addininka. Kai kuma addininka yana da tsadar da wato ba za ka iya sayar da shi ta hanyar ka zagi addinin wani shi kuma ya rama ba, saboda ka san in ka zagi addininsa, shi ma yana da freedom of expression, shi ma sai ya faɗi abin da yake so, shi sai ya zagi naka. Addininsa yana da tsadan da za a iya haɗa shi da musulunci ne sai ka zage shi ya rama? Sannan ubangijin da ke bauta ma kuma bayan Allah ya kai naka tsada ne? Saboda haka sai kai sai ka kame naka. Wato wannan wata hikima ce a tare mai girma wanda malaman makasidu shari'a suke amfani da ita wajen bayyana manufar addinin musulunci. Kamar yadda Ibnu Kathir ya ce, wa in kana fihi maslaha, ai akwai maslaha a ciki. Wanda suke bauta kuma bayan Allah ai duka batil ne. Dalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Abinda suke kai barna ce. Amma in ka zo sai dai ka nuna barnar, amma kar ka yi zagi. Ka nuna cewa wancan ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ce Allahu khairun amma yushrikun. Da Allah da wancan wanne fi alheri? Sai ka yi bayani su gane. A ilahun ma Allah, akwai wani wanda ba Allah ba? Sai ka yi bayani akan Allah su gane Allah. Amma in ka ce ba za a gane Allah ba sai ka zagi wanda ba Allah ba, su kuma in sun tashi sai su yi mai, saboda su ba san girman Allah ba, kai ka san girman sa, to kai kuma ka ja masa zagi kenan. An fahimci wannan ko? Shine cewa in kana fi maslaha, duk da cewa akwai maslaha in kai zagin, illa annahu yatarattabu alaihi mafsadatun a'zamu minha, sai dai in ka zage su za a samu barna wadda ita ta fi girma saboda maslahar. Wa hiya muqabalatul mushrikina bisabbi ilahil mu'minin, shine su kuma in sun zo sai su juyo ta hanyar zagin ubangijin ka kai. Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, shine Ubangiji ko mai girma da ɗaukaka. Zaka so ka ji ana zagin Allah ne? Girman da Allah yake da shi a zuciyarka da girman da wato addini yake da shi a zuciyarka, ba za ka so ka ji ana zagin su ba. To kar ka tsokano abin da zai sa a zage su, ko da a cikin wannan din akwai amfani. In ka zage su ai za ka more, kuma in ka zage su wani zai gane wancan din shirme ne ake yi. Amma saboda in ka zage su za su rama, in sun rama kuma ba kai za su zaga ba, wa za su zaga? Ubangiji ko addini? To sai ka bar su, kar ka zage su. Jama'a, an fahimci wannan ko? Shine yake cewa kama abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa su suka ce: ya Muhammad, latantahiyanna an sabbi alihatina aw lanahjuwanna rabbaka, fanahahumullahu azza wa jalla an yasubbu awthanahum.
Mushrikai suka ce, kaga Muhammadu, ka daɗe kana zagin allolinmu, muna maka shiru. Ko ka daina zagin allolinmu ko kuma mu fara zagin naka ubangijin. Shine Allah ya ce to ku daina zagin su. Ba shikenan ba? Fa yasubbullaha adwan, su in sun zo su kuma sai su zagi Allah madaukakin sarki adwan a ƙira'a, uduwan a wata ƙira'ar, amma duk ma'anar ɗaya ce. An gane ko? Sai su yi haka ta hanyar wato udwanan wa zulman, ta hanyar zalunci da kuma wuce gona da iri. In ka zagi Allah su sau ɗaya, in sun zo zagin naka sau nawa za su zaga? Ba sau ɗaya ba. Sannan kai in naka zagin da kai kawai ka ce barna ce, su kuma ba za su ce Allah barna ba ne, sai su faɗi bakar magana mai muni akan Allah. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Shine ya ce fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Yace wa min hadha alqabil, a cikin wannan, wa huwa tarkul maslahati li mafsadatin arjahu minha. Yana daga cikin abin da za mu gane daga cikin ka'idojin addinin musulunci masu muhimmanci, shine abu yana da kyau a addini, amma in ka san in ka aikata zai jawo barna maka ko wa addini ko wa wani, sai ka haƙura ka bar abin. Kullum abubuwa addinin musulunci, ku gane an gina addinin musulunci ne akan wata babbar gada. Gadan nan tana da ɓangare biyu, na mai tafiya da mai dawowa. Ko ba wata hanya da take kan guda ta iya kai mutum ko ta dawo da shi sai wannan hanyar. Hanya mai tafiya ita ce jalbul masalih, hanyar mai dawowa ita ce dar'ul mafasid. Akan wannan aka gina musulunci. Duk wani hukunci da ka ji a cikin addinin musulunci yana tafiya ne akan wannan gadar. Shine duk abin da kaga musulunci ya ce a yi ko kar a yi, to ya yi ne don ya kawo amfani, ko amfani a addinance wanda za a samu a lahira, ko amfani a duniyance wanda za a samu a rayuwarku ta yanzu, don kiyaye zaman lafiyarku da mutuncinku da amincinku. Sai kuma dar'ul mafasid, an gina musulunci akan rushe duk abin da zai kawo barna, barna akan addini wanda zai kawo illa ko cikas a lahira, ko barna a rayuwa wadda za ta iya kawo cikas ko matsala a rayuwarku ta yanzu. Duk abin da ka san wannan abin zai kawo amfani wa ɗan adam a lahira ko amfani wa ɗan adam a duniya, to musulunci ya zo da shi. In ma baka taɓa karantawa ba, ka yi shi kawai. Musuluncin dama asalin tsagwaron bukatarsa shine a kawo amfani. Ko da baka karanta ba addini an ce eh ko a'a, in dai akwai amfani ga ɗan adam a duniya ko akwai amfani ga ɗan adam a lahira, to wannan abun shine dama musuluncin ya zo da shi. Ko da baka iso wurin a karatu akwai hadisi ko ba hadisi, in dai mai amfani ne wannan, to dama asalin saƙon Muhammadu Rasulullahi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka san wannan abun akwai barna, akwai cutarwa ga bil adama ko a wannan duniyar, ko cutarwa gare shi bayan ya mutu a lahira a wurin Allah, to wannan abun dama asalin abun da musulunci ya zo ya yaƙa kenan. Ko baka karanta ba, dama abun haramun ne. Kun gane wannan abun? Ku gane wannan ka'ida, ka'ida ce jalila wadda take da girma kuma tana da muhimmanci, kowa ya santa, da malami da wanda ba malami ba. Duk abin da ka gani mai kyau, to dama musulunci ya ce a yi shi, ko baka iso wurin a karatu ba, in dai mai kyau ne. Shi yasa duk abin da ka ga an ce a yi a musulunci, to wallahi akwai amfani ga ɗan adam, sai dai in kai ne baka gane amfanin ba. Sannan duk abin da ka ga Allah ce kar a yi, akwai cuta ga ɗan adam, ɗan adam ɗin kwakwalwarsa ta gane ko bata gane ba. To in aka samu mai sauƙi wanda ka riga ka gano, to kawai haramun ne in dai akwai cuta a cikinsa. Ai na baku misali akan haramta giya. Matakin farko na haramta giya shine Allah ya ce wa mutane suna tambayar ka akan hukuncin giya, sai ce ka ce musu giya lallai akwai advantage amma akwai disadvantage kuma. Sai Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Disadvantage din yayi outweighing din advantage din, wato rashin amfanin, barnar, illar ta fi yawa sama da amfanin. Don haka a ƙarshe dole a zo a ce me? Haramu. Duk abin da kaga cewa amfaninsa bayi da yawa, rashin amfanin ya fi yawa, ko da akwai amfanin, to haramun ne. Ballantana abin da dama bai da amfani kan. To ana iya samun abu ɗaya akwai amfani akwai rashin amfani, to sai musulunci ya dubi wanne ne ya fi yawa. In an samu rashin amfani ne ya fi yawa, sai a ce haramun ne. In an samu amfani ne ya fi yawa, sai a ce halal ne, duk da cewa akwai rashin amfanin.
Kuna ganewa? Yanzu misali, wannan ayar da Allah ya ce kada ku zagi allolin da suke bauta wa koma bayan Allah, su kuma sai su zagi Allah. Za ka iya ɗaukan misali na duka biyun nan. A cikin wannan ayar akwai abin da ya shafi jalbul masalih, jawo maslaha. Shine saboda musulunci yana so ya kiyaye mutuncin Ubangiji. Kuna gane magana? Saboda maslaha ce ai kiyaye mutunci da girma da daraja da ɗaukaka ta Allah. Saboda wannan duniyar ta Allah ce, amma a zo cikinta ana zagin Allah, abun yana da girma a wurin Allah. To saboda a kiyaye wannan girma da daraja da ɗaukaka ta Ubangiji cewa kar a zage shi, sai Allah ce kar a zagi wani wanda ba Allah ba. Kun fahimci wannan? In muka je ta ɗaya ɓangaren, ai a yi shiru ba a zagi wanda ba Allah ba akwai matsala. Saboda ya kamata a zage su. Yaya an bauta wanda ba Allah ba kuma ba za a zage shi ba? To sai musulunci ya ga in aka ci gaba da zagin su akwai amfani, amma akwai illa. Illar da amfanin wanne yafi yawa? Illar. Sai musulunci kar a zagan. Saboda haka ko akwai amfani sai a ce a haƙura da amfanin saboda rashin amfanin ya fi yawa. Kuna gane wannan? Ka riƙe wannan a matsayin ƙa'ida ce da za ta jagorance ka al'amuranka na rayuwa. Kafin ka yi tambayan abu yana da kyau ko bai da kyau, za ka iya aunawa ka gane ƙarshenta za a ce haram ne ko za a ce halal. Shi yasa duk abin da kaga Allah ya haramta akwai illa ne, ko da akwai amfani, illar ta fi amfanin yawa. Wanda yake shan giya akwai amfani ko babu? Akwai. Inda babu ba zai sha ba. Inda babu ba zai sha ba. Wanda yake shan ƙwaya akwai amfani ko babu? Amma da amfanin da illar wanne ne fi yawa? A fili yake, ko shi mai sha ya san illar ta fi yawa. Wannan dalili ne yasa aka haramta shan taba sigari. Akwai amfani ko babu? Akwai amfani, ko ba komi dai akwai gaye. A ganka kana wani haka, ko ba komi ma. In yaso zaka daure yana ɗaɗɗaɗe maka baki, kana jin waye, kana ta tari, kana ta waye, amma dai zaka ɗan ci kasuwa kai ma. To amma wannan amfanin ya kai cutar da, wato ya kai tsadar cutar da za ta iya jawo maka, ya kai tsadar kuɗin da kake kashewa akan abin da ba abinci ka ci ba. Kai baka ci abinci ba, kai baka sha ruwa ba, kai mai kai an ce ka sha, amma da gaske ka sha? Baka sha ba, kai kuma baka ci ba, to me kai? Ka ɓata kuɗi. To wannan abun shi yasa sai aka ce haramun ne. Don haka baka buƙatar ka ce wa mutum a bani aya kafin in daina shan taba. Shine illar tafi amfanin yawa, shikenan, shine dalilin ka. Jama'a kun gane wannan? To shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana anan, malamai suke cewa mu yi la'akari da wannan, wato babban jagora ne gare mu akan yadda ake gane addinin musulunci. An gane ko? An gina musulunci ne akan jalbul masalih, jawo amfani wa mutane, wa dar'ul mafasid, da kuma tunkuɗe musu barna. Mu je gaba. To kafin annan Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Ibnu Kathir yake cewa akan irin wannan ne hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cikin Sahih Bukhari, wanda Abdullah ibn Amr ibn al-As ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa wanda ya zagi iyayensa. Shine sahabbai suka ce a ya mutum kuma zai Allah ya tsine ma wanda ya zagi iyayensa? Aka ce ya mutum zai zagi iyayensa? Ya ce ka zagi uban wani, shi kuma ya rama. Don haka asali wa ya zagi iyayenka? Kai ka zage su. In ka zagi iyayen wani akwai morewa ko babu? Amma in ya zo zagin, in ya zage ka kai kuma ciwon da yake ciki da morewan wane ne maka illa? Don haka amfanin da zaka ci don ka zagi wani da illar da za ta same ka in an zage ka, wane ne fi tsada? Illar. Sai zama haramun ne ka zagi uban wani. Kaga manzon Allah sai ya gama. Yace Allah ya tsine ma duk wanda ya tsine wa iyayensa. Suka ce waye zai tsine ma iyayensa? Yace duk wanda ya tsine wa uwar wani ya tsine wa uwarsa ne ai. Saboda bayan da zaka ka zagi uwata ka ce ni kuma zan yi shiru, ko ban faɗa da ƙarfi ka ji ba dai ni ma zan yi tawa. To kaga shikenan, kamar kai ne kake tsine wa uwarka da kanka, amma baka so ka tsine mata, sai kake ce kana so ka sa wani ya tsine mata. An fahimta jama'a? Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ya ce kamar haka ne muka ƙawata wa kowace al'umma abin da suke. Ai kama zayyana li haula'il qaumi hubba asnamihim wal muhamata laha wal intisar, kadhalika zayyana li kulli ummatin min al umam al khaliyati ala ad-dalali amalahum alladhi kanu fihi. Saboda in kai kana ji da naka ubangijin, su ma suna ji da nasu ai. Kazalika zayyana li kulli ummatin, kai kana ji Allah yana da daraja, su ma suna gani nasu allolin suna da daraja.
Haka muka ƙawata wa kowa abin da yake yi. Shi nasa yana gani shine, kai ma na kana gani shine, to ya zaka zagi nasa alhali kuma zai jawo ya zagi naka? Thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan zuwa ga ubangijinsu makomarsu take, shine ma'aduhum wa masiruhum, fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, ay yujazihim bi a'malihim, in khairan fa khairun wa in sharran fa shar. Zuwa Ubangiji gaba ɗayan mu za mu koma, sai Allah ya ba mu labari ga abin da muka kasance muna aikatawa. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, Ubangiji ya ce sun rantse da Allah matuƙar rantsuwarsu, la in ja'atuhum aya, cewa tabbas su dai in wata aya ta zo musu, la yu'minunna biha, haƙiƙa sun rantse za su yi imani da ita. Kul innamal ayatu inda Allah, ka ce da su ai ayoyi dukkansu a wurin Allah suke. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun, me ya sanar da ku cewa idan ta zo din cewa su ba za su yi imani ba, ko kuma wa ya gaya muku in ta zo din za su yi imani? Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, Allah ce kamar haka ne muke jujjuya zukatansu da ganunuwansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su yi imani da shi ba tun a baya. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma muke barin su a cikin ɗimuwarsu, a cikin wato batar su suna ɗimuwa. Yaqulu ta'ala ikhbaran anil mushrikina annahum aqsamu billahi jahda aymanihim, ay halafu aymanan mu'akkada. Allah yana gaya mana akan kafirai cewa kafiran nan sun rantse da Allah kuma suka ƙarfafa rantsuwansu, shine jahda aymanihim, ay mubalaghatan fi ta'kidi aymanihim, sun ƙarfafa, sun kai makura, sun kure iya rantsuwarsu. La in ja'atum ayatun ay mu'jizatun wa khariqa, da a ce za a saukar musu da wata aya, wani abun mamaki, gagara koyo, mu'jiza irin ta annabawa, la yu'minuna biha ay la yusaddiqunaha, za su gaskata kuma za su yarda da Allah. Qul innamal ayatu inda Allah, ay qul ya Muhammad haula alladhina qul ya Muhammad haula alladhina yas'alunaka al-ayat, waɗannan da suke tambayanka akan ayoyin nan, ka ce musu suna tambaya ne ta'annutan wa kufran wa inadan, suna tambaya ne kawai don tsananin ta'annuti da kafirci da taurin kai. La ala sabilil huda wal istirshad, ba wai don da gaske shiriyar suke nema da neman in ta zo za su yi imani da ita ba. Inna ma marji'u hadhihi al-ayati ila Allah, ka ce musu ai dukkan ayoyi komawar su zuwa ga Allah ne. In sha'a ja'akum biha, in ya ga dama ya zo muku da ayoyi, wa in sha'a tarakakum, in ya ga dama kuma ya bar ku ba ayoyi. Shine Allah ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun, wa ya gaya muku ko wa ya sanar da ku, ai wa ma yudrikum. Wannan wa ma yushirukum annaha din akwai kira'a guda biyu, akwai wa ma yushirukum annaha idza ja'at, akwai wa ma yushirukum innaha idza ja'at. Wa ma yushirukum innaha ɗin nan kira'ar Ibnu Kathir ne da wato Abu Amr. To wannan kira'ar innaha din, wa ma yushirukum sai zama ana magana ne da su mushrikan. Allah ya ce sun ce wai sun rantse da Allah in an turo musu aya abin mamaki na mu'jiza za su yi imani. Shine Allah ya ce ka ce musu wa ma yushirukum, wa ya gaya muku ne kan? Wa ya gaya muku za ku yi imani? Innaha idza ja'at la tu'minun, ai ayar ko ta zama ba za ku yi imani ba. Kun gane maganar? Kamar ana ba su amsa ne bayan sun ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, a saukar mana da abun mamaki mana. Shine Allah ya ce wa ya gaya muku za ku yi imani, ko ta zama ba za ku yi imani ba, saboda Allah ya riga ya san zukatansu sun bushe. A ɗaya kira'ar kuma wa ma yushirukum annaha, ita ce kira'ar jumhur wanda ciki yana cikin abin da muka karanta na Hafs.
Wato sai zama inna annaha ɗin nan ko zama ma'ananta la'allaha wa ma yushirukum la'allaha idza, wa ya gaya muku cewa in an kawo ayar za su yi imani? Ta yiwu ma fa ko an kawo ayar ma ba za su yi imani ba. An gane wannan? Ko kuma wa ma yushirukum annaha idza ja'at yu'minun, sai zama ladin za'ida ce. Wa ma yushirukum anna al-ayata walau ja'at annahum yu'minun, wa ya ga muku ko ta zo za su yi imani? Wallahi ta zo a matsayin za'ida ana samun ta koda a cikin Alqur'ani. Allah ya ce qala ma mana'aka alla tasjuda iz amartu, ma'anansa qala ma mana'aka an tasjuda ne, kamar da ya ce ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, kaga ba la a wurin, don haka la din ba ta aiki. Yana daidai da faɗin Allah ta'ala wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum yarji'un, sai ce annahum la yarji'un. Wannan la din ba ta aiki kenan, domin asalinsa wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, haramun ne akan duk alƙaryan da muka halaka su, annahum la yarji'un, cewa ba za su dawo ba, haramun ne su dawo. Sai ce annahum la yarji'un, cewa su, an gane la, kaga wannan la din sai ta zama za'ida ce ba ta aiki. Yana daidai da faɗin Allah ta'ala li alla ya'lama ahlul kitab alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillahi wa anna al-fadla biyadillah. Kaga ma'anansa li an ya'lama ahlul kitabi ne, saboda su sani, sai ce li an la ya'lama. Allah ya sa kuna gane abin da nake faɗan nan. Ana nufi da wai la ɗin ba ta aiki, za'ida ce. Don haka a nan ma da ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun, wannan la ɗin ba ta aiki. Ma'anansa wa ma yushirukum annaha idza ja'at yu'minun, wa ya gaya muku ko ta zo za su yi imani? Wannan tafsirin yana da ƙarfi. Me yasa? Saboda ai Allah ya gaya mana cewa waɗanda suka gabata ma sun tambayi ayoyi kuma an zo ba su yi imani ba. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun. Wanda suka gabata suna tambayar a kawo musu ayoyi, kuma an kawo ayoyin kuma sai ba za su yi imani da su ba. Su ma waɗannan sun sha tambayar ayoyi, suna cewa ai a zo musu Allah Maɗaukakin sarki ya zo. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki da mala'iku su zo kafin su yi imani. Sun ce hatta tafjura na minal ardi yanbu'a, hatta waye, sun ce ai ta ka musu irin waɗannan abin da suke tambaya. To amma Allah yake cewa walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim, ko kowace aya ma aka kawo musu ba za su yi imani ba. Shi yasa can gawa zai ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa sharna alaihim kulla shay'in qibalan ma kanu liyu'minu, ko qubulan ma kanu liyu'minu, ba za su yi imani ba. Shine wa ma yushirukum anna idza ja'at la yu'minu, wa ya gaya muku ko sun zo ma ai ba za su yi imani ba. An fahimta? Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, haka ne muke jujjuya zukatansu. An gane? Da kuma idonsu, ganunuwansu, ga sunan muna juya su a iya madadin sun ga abin su yi imani da shi ba za su yi imani ba, kamar yadda da ba su yi imani ba awwala marra, to yanzu ma ko an kawo aya ba za su yi imani ba. Shine malai yake cewa wa nahulu bainahum wa bainal iman, mun riga mun datse tsakaninsu da imani ne, an sa shamaki. Inna ja'alna fi anakihim aghlalan fa hiya ila al-adqani fa hum muqmahun. Shi yasa ya zama wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tundirhum la yu'minun, wa'azi baya musu amfani saboda an riga an toshe zukatan. Ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, an riga an sa wani rufin da zai sa ba za su taba iya ganewa ba. Shine law ja'atum kullu ayatin fala yu'minuna, ko da kowace aya ne ma aka kawo musu ba zai sa su yi imani ba. Kama hulna bainahum wa bainal imani awwala marra, kamar yadda tun da a farko aka datse zuciyarsu ba su yi imani ba, to da suka ƙi yin haka sai Allah ya ce menene? Sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya riga toshe zuciyar. Da suka ƙi yin imani tun farko sai Allah ya toshe zuciyar. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da zaka kafa akan wato batun iradar Allah da mashi'arsa akan shiryarwa da batarwa. Allah yana shiryar da wanda ya so, Allah na batar da wanda ya so ko? To amma Allah, wanda Allah ya batar da shi, inna lalle Allah ne ya batar da shi. Man yudlillahu kuma fala hadiya lahu. Amma Allah ya batar da shi ne akan zalunci kamar yadda muka faɗa a baya? A'a, Allah ya batar da shi ne akan adalci. Me yasa Allah ya batar da shi? Shine kama lam yu'minu bihi awwala marra, Da ayar ta zo zuciyarsa tana clean, sai ya ƙi ya karɓa. To tun da ya ƙi, Allah kuma da ya tashi saka masa sai ya toshe zuciyarsa, ya zama daga baya ba zai taɓa iya ganewa ba. Saboda Allah ya riga haqqat kalimatul azabi alal kafirin, kalmar azaba ta tabbata a kansa, sai ya shiga wuta. To shi sa ko an yi wa'azi ma ba zai yi imani ba. Shi sa wannan yana nuna cewa mutum ya karɓi saƙon Allah tun karon farkon da ya ji, kar ya yi wasa. In mutum ya bari wa'azi ya zo masa ya ƙi karɓa, sai ce zai yi shawara, to bai sani ba, afa aminu makar Allah? Ka san menene Allah ya shirya a kanka? Fala ya'manu makar Allah illa alqaumul kafirun. Don haka kada ka bari lokacin da ka je saƙon Allah baka karɓa ba, ka ce za ka yi shawara ko za ka yi dubi yaya matarka za ta yadda ko ba za ta yadda ba, a'a, iyayenta za su iya koranta. Irin waɗannan abubuwan za su iya sa farko lokacin da saƙon ya zo ka ƙi karɓa. To shi kuma Allah ce ula'ika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim. In Allah ya ga dama sai Allah ya toshe zuciyarka daga baya saboda sakayya akan gashi ka ji aya ka gane ka ƙi ka yadda, to sai Allah ce to kuma ba za ka yadda ba ma. Kar Allah ya sa ka iya, tunda yanzu ka ƙi ka iya, ga shirya ta zo ka ƙi ka shiryu, to sai Allah ce kar Allah ya sa ka shiryu kuma ba za ka shiryu ba. Sai zama zuciyar ta gama dafewa, kuma ko an yi wa'azin yanzu kuma baka ma so ka ji. An gane wannan? Don haka mutumin da Allah ya batar da shi ta wannan hanya, Allah ya zalunce shi ne? Wa ya ja wa kansa? Shi ya ja. Shine ma'anan kama lam yu'minu bihi awwala marra. Shi yasa Allah ya faɗa suratul nisa'i cewa me yasa, don wani zai ce to me yasa Allah ya toshe zukatansa sai ya zama ko ka masa wa'azi ma ba zai yadda ba? Saboda ai kafirai ga sunan da yawa za su shiga wuta. Zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Ga sunan da yawa suna ta yawa a ƙasa za su shiga wuta. To me yasa Allah ya musu haka? Kuma Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya toshe zuciyar ta yanda ba ma za su yi imani ba. Sai wani ya iya cewa kamar Allah ya zalunce su. Sai Allah ya faɗa suratul nisa ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Kafirci suka yi, shi kuma Allah sai ya toshe. To waye fara laifi? Su suka yi laifi, Allah kuma sai zama ba laifi yayi ba kenan, tunda Allah musu muqabala ne. Bal taba Allahu alaiha, eh lalle Allah ya toshe, amma haka kawai bi kufrihim, kafirci suka yi. Wanda yawa Allah kafirci kuma Allah yana ga daman yayi masa duk abin da ya ga dama na wato jaza'an wifaqa. Shi yasa sai Allah shi kuma sai toshe zuciyar. Wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma bi ma'ana natrukuhum fi tughyanihim ay fi kufrihim ko kuma fi dalalihim, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ko Qatada suka fassara ya'mahun suna cikin ɗimuwa, bi ma'ana yal'abun, ko kuma fi kufrihim yataraddadun, suna nan suna ta hayaniya, suna ta haya gaga, suna ta wato rashin samun tabbas, suna cikin kafirci kuma akai za su mutu. Allah ya tsare mu. Ne Allah ya ce a gaba.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, Allah ya ce inda a ce ma mun saukar musu da mala'iku kamar yadda suke nema ɗin. Kun gane? Ai sun nema sun ce abin nan laula unzila alainal mala'ikatu aw nara rabbana. A sai kuma na da mala'iku mana mu gansu ko kuma mu ga Ubangijinmu sai mu yi imani da shi.
Shine Allah ya ce da a ce an saukar musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, kuma da a ce matattu suna musu magana. Matattu yana cikin rami, ka zo wuce ta kabarin sai bulluko ya ce wallahi lahira gaskiya ne, wallahi na mutu na ga bala'i, don haka kai imani. Ina ce ƙarshen hujja kenan. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, kuma a ce mu tara musu kowane abu gaba da gaba su gani, ya nuna musu cewa Allah gaskiya ne kuma lahira ƙarya ne, ga lahira gaskiya ce. Ma kanu liyu'minu, haka duk ba zai sa su su yi imani ba, illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama. Walakin na aktharahum yajhalun, sai dai da yawa daga cikin su suna jahiltar waye Allah. Wato wannan ya nuna maka yanda Allah ke da full control akan zukatan bil adama. Duk wanda kaga ya imani fa Allah ne ya shirye da shi, duk wanda kaga ya bata Allah ne ya batar da shi. Shiriya da bata suna kan hanya, suna hannun Allah ne. Shi yasa Allah ya ce fastahduni ahdikum, ku nemi shiriya a wurina don babu inda shiriya take sai a wurin Allah. Shi yasa mu nemi shiriya a wurin Allah, kuma in ka samu Allah ya shirye da kai ka ƙara ka ta nema ihdinas siratal mustaqim, Allah ka ƙara shiryar da ni hanya madaidaiciya. Kuma ka yi addu'ar kar ka ɓata bayan ka shiryu, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Sannan kai fatar ka mutu akan musuluncin, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yana daga cikin hadisin da yake ban tsoro, wani hadisi a cikin Sahihu Muslim, wani daga cikin mutane yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yana cikin wanda Annabi ya ɗauke su a matsayin amintattun da suke rubuta wahayi, amma wannan mutumin ya yi ridda ya koma Kirista. Saboda ka gane cewa wato shiriya a hannun Allah take. Wannan mutumi bayan an tafi Habasha kawai ya je ga addinin Kirista ana, kawai sai ya shiga addinin Kiristanci abin sai ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Mutumin ne ya zo ya mutu, aka zo za a binne shi, aka tona rami aka sa shi, sai ƙasa ta bulluko shi. Aka sake tona wani wurin aka sa shi, ƙasa ta bulluko shi, sai da aka yi kwana 3 ana haka. Daga bako suka ajiye shi a dandamalin ƙasa, kawai aka gewaye shi da gini aka bar shi haka. Ƙasa ta kasa ɗaukan wannan mutumi, nauyin ya mata yawa. Mutumin da a gaban manzan Allah yake fa, akwai wanda ya ga aya fiye da a gaban manzan Allah sallallahu alaihi, kuma har yana rubuta wahayi, yana rubuta Alkur'ani. Shi yasa shiriya a hannun Allah take. Duk wanda kaga Allah ya shirye da shi ya gode wa Allah, kuma ya yi ƙoƙari kada ya alfahari, ya ta addu'ar Allah ya sa ya mutu akan hakan, don ƙarshen shi ne. Wallahi ba wani ɗaya daga cikinmu nan da yake da tabbacin zai mutu a musulunci sai in Allah ya bashi wannan alfarman. Mutuwa akan musulunci alfarma ce. Annabawa ma haka suke roƙo. Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman, Allah ka sa har in mutu a musulmi, wa alhaqni bis salihin. Saboda haka kai addu'a ka mutu da a matsayin musulmi. Allah ka ba mu wannan alfarma. Saboda me yasa alfarma ce? Shine hanyar da za ta kai ka aljanna. Aljanna inda take da tsadan nan, haka kawai ka samu kyauta? A'a, sai in alfarma, in Allah ya sa kana cikin list. Allah kar ka goge sunan mu. Walakin na aktharahum yajhalun, sai dai da yawa yawan su ba sa sani. An fahimta ko? To shine Allah yake gaya mana cewa duk abin da mutum ya gani na aya ba wai shine imanin yake ciki ba. Wani bai taba ma, wani fasau ɗaya ma ya taba jin wa'azi. In Allah ya nufe ka da shiriya, yanzu Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sa bai zo nan gobe sake dawowa wa'azi, jibe dawo wa'azi, ba a tara masa jama'a wa'azin ina ne ba. A annabi yana zuwa ya ce na ga mala'ika ya zo ya min wahayi ya ce ni manzon Allah ne, sai ya ce na yi imani. Shikenan magana ta kare. Kuma ya san abokinsa ne fa, suna harkoki tare. Haka kawai mutum ya zo rana tsaka sai ya ce maka jiya Allah ya ce masa shi manzon Allah ne, kawai sai ya ce na yarda, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan in ba irin Abubakar ba zai samu irin wannan? Jama'a an fahimta? Don haka amma wani yanzu iyayenmu da kakanninmu da muka gode wa Allah cewa sun tashi a musulunci, musulunci gada muka yi. Yanzu ku da kuke nan kusa kusa da ni, wane ne tuna ran da ya kalmar shahadan shiga musulunci? Haka kawai iyayenka sun yi a madadinka. Tun kana ciki ake sallah da kai, ka fito kaga ana ta yi, kai ma kana yi haka haka, tun baka san me ake yi ba, ka gode wa Allah. Wani ana nan an masa wa'azin local gamma, an masa na jiha, an masa na ƙasa, an yi na duniya duk da Allah ka sa mu dace. Shine Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin. Allah ce kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi yana da abokan adawa, shayatin al-insi wal jin, waɗanda suke shaidanu na cikin mutane da cikin aljannu. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, shashin su suna yi wa juna shashi Suna yi wa juna shashi, shashinsu suna yi wa juna wahayi, suna gaya musu, suna raɗa musu me ya kamata su faɗa ko me ya kamata su kudurta. Zukhrufal qawli ghurura, zirin zance irin na rudarwa. Suna koya musu magana mai daɗi zan da su rinka kimsa musu a zuciyarsu wanda zai sa su rinka faɗa don ɓatar da mutane. Walau sha rabbuka ma fa'alu, inda Ubangijinka ya ga dama da ba su isa su yi haka ba. Fadarhum wa ma yaftarun, ka ba su da abin da suke kirkira. Walitasgha ilaihi af'idatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, kuma an yi haka ne domin saboda zukatan waɗanda ba su yi imani ba da lahira, wato ta rinka karkata zuwa ga irin waɗannan maganganu. Wanda bai imani da lahira ba shine wanda in ya ji maganar banza, magana akan shirka, magana akan kafirci, magana akan bid'a, sai ya ji ya yarda da ita har ya nutsu. Amma wanda yake da cikakken imani ba ma zai saurara ba. Wal yardauhu, kuma don su su rinka yarda da irin wannan maganar. Wal yaqtarifu ma hum muqtarifun, kuma don su rinka aikata abin da za su aikata mummuna. An gane ko? Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura, ay yulqi ba'dhum ila ba'din al-qawla al-muzayyan al-muzakhraf. Haka ne Allah ya sa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin shaidanun aljanu da shaidanun mutane. Zaka ji wani mutumin yana batar da mutane amma ya iya magana, kana kai wani ya iya, ya haɗu wallahi in yana magana, kai maganarsa tana shiga, akwai baki, kuma shirka yake koyarwa fa da bid'a, amma in ya fara magana zaka ji baka so ka tashi a wurin. To wannan wurin Allah ya ce shayatinul jinni ne suke masa wahayi, shedan ne yake masa wahayin me zai faɗa, shi yake koya masa maganganun, ba Allah ba ne ya bashi wannan. Allah kan yana taimakon waɗanda suke faɗan gaskiya ne, amma Allah baya taimakon wanda zai faɗi ƙarya. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. An gane maganar? An gane maganar? Shine yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Duk wanda kaji yana batar da mutane kuma ya iya magana, to shedan da yake masa wahayi. Kuma akwai alaka mai ƙarfi, shine shedan din cikin mutane, amma akwai ogansu cikin shedanun cikin aljanu wanda yake gaya masa me zai faɗa, ko yake kitsa masa a zuciyarsa sai ya ji ya iya magana da zai faɗa ya batar da mutane. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, Allah ya ce inda Allah ya ga dama ba su isa su yi haka ba. Duk abin da kaga ya faru, wannan shi ake ce mashi'a kauniya. Allah ne ya ga dama. Saboda duk abin da yake faruwa a duniya, inda Allah bai ga dama ba ake yi kenan, an fi karfinsa, kuma ya ga an fi karfinsa ya kasa hanawa. A'a, ya ga dama ne kuke ku ci karen ku ba babbaka, amma akwai ranar kin dillanci. Sai a ce tamatta bi kufrika qalilan amma innaka min ashabin nar. Amma irin wannan maganganun ba kowa yake saurara ba. Wali tasgha ilaihi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirah. Wanda bai da imani shine zai saurari irin wannan. Kana da imani ya zauna maka, ga kyakkyawar aqida, ga sunna, sai ka rinka sauraron dan bidiya ka ji ya maka daɗi? A sai dai ka ji kawai ka yi dariya. An fahimta? Wali yardauhu, don su su yarda da abun, bi ma'ana abun nan wali yardauhu, su su rinka yarda da abin da suka ji ake faɗa, bi ma'ana yuhibbuhu wa yuriduhu. To amma wal yaqtarifu ma hum muqtarifun, ay wal yaktasibu ma hum muktasibun, su rinka aikata abin da za su aikata mummuna, saboda ya zama sun tara abin da zai kai su wuta. Allah ya tsare mu. Me Allah ya ce?
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Afa ghayra Allah abtaghi hakaman, Ubangiji ya ce shin wani ne wanda ba Allah ba zan nema in riƙe a matsayin mai hukunci tsakanina da ku? Wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala, alhali Ubangiji shine wannan da ya saukar muku da littafi wanda yake bayani daki daki. Walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, Waɗanda muka ba su littafi kan suna sanin cewa wannan abu ne saukakke daga wurin Ubangijinka da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, da ɗai kar ka zama daga cikin waɗanda suke shakka. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Allah ya ce kalmomin Ubangijinka sun cika a matsayin masu gaskiya kuma a matsayin masu cike da adalci. La mubaddila li kalimatihi, ba mai iya canza kalmomin Ubangijinka. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma masani. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ce in kace zaka bi mafi yawan mutanen da suke cikin ƙasa, to fa za su batar da kai daga tafarkin Allah. In yattabi'una illa dhann, mafi yawan mutane ba komai suke bi ba sai zato. Wa inhum illa yakhrusun, kuma galibinsu ƙarya kawai suke yi wanda suke gina shi akan zato da kuma wato ƙiri. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadullu an sabili, Ubangijinka shine wanda yafi sanin wane ne wanda ya bata daga kan hanyarsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine wanda yafi sanin su wane ne suke shiriya. Allah yake cewa afa ghairallahi abtaghi hakaman, wato Ubangiji ya ce ka tambaye su, shin yanzu wani kuke so in ɗauka mai hukunci, alladhi yahkumu baini wa bainakum, wanda zai yanke, wanda zai zama fasil, wanda zai yanke hukunci na daidai da ba daidai ba tsakanin ni da ku? Ai Allah dole shine mai hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. An gane ko? Wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Ba wanda yafi Allah adalcin hukunci. Don haka Ubangiji shine yanke hukunci tsakanin ni da ku, cewa ni nake kan daidai ko kuma kuke kan bata. Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, kuma Allah shine wanda ya saukar muku da littafi mufassalan, bi ma'ana mubayyanan muwaddahan, wanda yake bayani dalla dalla akan duk abin da kake nema. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Wa fassalnahu tafsila kenan. Walladhina atainahumul kitab ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Wanda muka ba su littafi su sun san wannan alqur'anin gaskiya ne, ko sun yi imani ko ba su yi imani ba dai sun san wannan daga wurin Ubangijinka ne. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka zama cikin masu shakka. Kamar yadda Allah ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Allah ya ce in kana shakka cewa wannan abun gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ka tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin ka, za su gaya maka cewa alkur'ani gaskiya ne. Su sun san cewa gaskiya ne, sai dai in su faɗi ƙarya ko kuma su ɓoye gaskiyar. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zama daga cikin waɗanda suke wato shakka akan wannan. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, wato kalmomin Ubangijinka sun cika a wajen sidqan, a wajen cikan gaskiya. Ƙarshen gaskiya yana cikin alkur'ani. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas wa man asdaqu min Allahi hadithan wa man asdaqu min Allahi qila. Ba wanda yafi Allah gaskiya. To shine ma'anan sidqan, cikan ƙarshen gaskiya shine alkur'ani. Wa adilan, kuma ƙarshen adalci shine alkur'ani. Man qala bihi sadaq wa man hakama bihi adal. Duk wanda ya ja ayan alkur'ani yayi gaskiya, duk wanda kuma wato yayi hukunci da alkur'ani yayi adalci. La mubaddila li kalimatihi, babu wanda yake iya canza wato kalmar Allah. Abinda Allah ya dora, abin da Allah ya faɗa tabbas shine hukuncin Ubangiji. Bi ma'ana la mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda yake iya canza hukuncin Allah ko kuma ya nemi Ubangiji madaukin sarki ya canza wani abu kaza na hukuncinsa, babu shi. La mubaddila li kalimati ay laysa ahadun yu'aqqibu hukmahu, ba wanda ya isa ya canza hukuncin Allah ko ya ce akwai gyara, la fi dunya wa la fil akhirah, la a nan duniya wa la a lahira. Duk wanda kuma ya ga akwai gyara to ya faɗi menene gyaran. An fahimta ko? Shine Allah ce wa huwa sami'ul alim, kuma Allah shine mai ji ga dukkan abin da muke faɗa kuma masani ga dukkan abin da muke aikatawa. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, Allah ce in ka ce zaka bi mafi yawan mutane ne, to fa mafi yawan mutane sai dai su batar da kai. Wato ba a gane gaskiya ta hanyar yawa fa, ana gane gaskiya saboda ita gaskiya ce. Shi yasa malamai suke cewa la yu'rafu al-haqqu bin nas wa innaman nasu bil haqqi yu'rafun. Ba a gane gaskiya wai ta hanyar suwaye yawan mutanen da suka bi, sai dai a rinka gane mutanen nan da suka bi me suka bi, sai a ga abun ba mutanen ba. Shi yasa Allah yake gaya mana cewa wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Duk yawan ƙoƙarin ka, mafi yawan mutane Sai dai su zama kafirai, ba za su zama mu'minai ba. Shi yasa a ranar kiyama wanda suka fi, wanda za su je aljanna, wasu za su je wuta, su waye suka fi yawa? Yan wuta su suka fi yawa. Manzon Allah sallallahu ya ce mana yan aljanna fa 0.1% ne za su shiga aljanna. 0.1%, ba 1% ba. Ɗaya bisa dubu su za su shiga aljanna, 999 duk za su shiga wuta ne. Haka ya tabbata cikin hadisin Bukhari. Manzon Allah sai ya ce Allah zai ce wa Annabi Adam, ka ɗebi jama'anka, ka ɗebi zuriyanka a kai su wuta, ka zaɓi ‘yan wuta. Ya ce nawa zan zaɓa? A ce cikin kowane dubu ka zaɓi 999 ka kai su wuta, ɗaya ya je aljanna. Kaga 0.1% kenan, duk sauran suna wuta. Allah ya tsare mu. In yattabi'una illa dhann, mafi yawan mutane suna bin zato ne kawai. Muna gani kamar haka ne daidai, muna gani, wa inhum illa yakhrusun, kuma ƙarya ne, zaton nan ba daidai ba ne. Inna rabbaka huwa alamu man yadullu an sabili, Allah shine mafi sanin wanda ya bata, wa huwa alamu bil muhtadin, Allah kuma shine mafi sanin wanda ya shiryu. Hanyar shiriya Allah madaukakin sarki ya fi sanin waɗanda suke kanta. Wanda kuwa Allah ya faɗa cewa suna kan shiriya su ne muminai. Wa innaka la'ala hudan mustaqim. Allah ce Annabi sallallahu alaihi yana kan tafarki. Don haka in ka bi hanyarsa lalle kana kan tafarki. Waɗanda kuma ba haka ba, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, wanda kuma duk ba hanyar Allah ba ne, to wannan abun bata ce. Don haka kaga Allah ya san wanne ne bata, wanne ne shiriya kenan. Dama ɗaya shiriya ne, ɗaya bata. Wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko dai ka zama kana kan shiriya ko ka zama kana kan bata. Shiriya ita ce hanyar Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata kuma ita ce hanyar shirka, hanyar bid'a. Allah Ubangiji ya dora mu akan tauhidi da sunna, ya raba mu da hanyar shirka da bid'a. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Subhanakallahum wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.